Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 25. Amma Alhaji, ko kana da wata masaniya a kansu saɓanin abin da ni na sani a game da su, ko kuwa dai me yake faruwa? Domin kuwa tabbas na san akwai abin da ke faruwa. Malam Almustapha ya faɗa, sannan Alhaji Labaran ɗin ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ya dinga ambaton Allah, sannan ya dubi malam ɗin ya ɗora da cewa, Malam Almustapha, ko shakka ba na yi, insha Allahu Rabbi, wancan yarinyar mara lafiyar tana da alaƙa da ‘'yata Zainab, wanda a yanzu matsayinta ya koma na matata. Kamannin Zainab sun bayyana a fuskar wannan yarinyar. Sannan bugu da ƙari ma malam, hatta tabon da mahaifin Zainab ya ce da ni idan na kalli mai irin shi to na yi bincike a kansa, don tabbas jininsa ne. Na gan shi kuma a fuskar wancan yarinyar, kuma a daidai inda na Zainab ɗin yake, kamar yadda mahaifinta ya faɗa. Wallahi malam ba na raba ɗaya biyu da cewa wannan yarinyar ‘yar uwa ce a wurin Zainab. Amma don Allah idan ba damuwa, ina son da a ce ka shige min a gaba a wurinsu domin yi musu wasu tambayoyi, domin kuwa na san ba zan sha wahalar gane cewa wannan yarinyar tana da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninta da Zainab ba, wanda kuma hakan zai iya bani damar gane mahaifiyar Zainab da sauran 'yan uwanta a cikin sauƙi. Alhaji Labaran ɗin ya ƙarasa faɗa. Sannan Malam Almustapha da ke jinjina wannan al'amarin na Allah da ke shirin faruwa a tsakaninsu, ya ce, Kaga Alhaji, ba komai, insha Allah duk wata tambayar da kake da ita a wurinsu za su baka amsarta idan har sun sani. Domin su ɗin ma mutanen kirki ne masu mutunci a idona da ma idon wasu mutanen, don haka ba matsala insha Allah. Malam Almustapha ya ƙarasa faɗa, sannan ya kira Shirem ɗin da ya yi masu Amina iso, ya ce Malam na magana da su. Tun da tsab gashi Ummu Muslim ta samu sauƙi alhamdulillah har ta dawo a hayyacinta, sai dai rashin ƙarfin jikinta, wanda ta dinga aman duk wani sihiri da ke jikinta, tamkar tana aman mushe mai mugun ɗoyi da wari, wanda tuni duk wani sihiri da ke jikinta da aljanin da ke tare da ita, Allah ya raba su a tare, wanda tana gama yin aman shi kenan Allah ya kawo sauƙin al'amarin, har kowa ya saki ransa, suka daina fargaba ganin ta samu lafiya sosai saɓanin yadda aka kawo ta. Wanda suka tsaya jiran malam da ya kammala da wancan babban alhajin sai su sanar da shi, wanda daga bisani kuma Shirin ya sanar da su kiran da malam ke yi musu. Bayan sun tashi sun tafi ne, Amina da Ummu Muslim ɗin da kuma mijin nata Malam Hadi, amma bayan da suka zo ne, malam ya ce da Shirem ya fita ya ba su wuri kaɗan daga ƙofa har ya kira shi. Bayan fitar tashi ne Malam Hadi mamaki ya kama shi shi da matarsa Amina, hatta ita kanta Ummu Sulaim ɗin. Domin kuwa su dai a iya saninsu ba su da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da wannan attajirin alhajin. Amma kuma menene dalilin ma malam na kiransu ba tare da ya sallami alhajin ba? Ɗan shiru ne ya shiga tsakaninsu. Sannan Malam Hadi ya ce Allah ya gafarta malam, Allah dai ya sa ba wani abu daban kuma ya faru ba. Malam Hadi ya faɗa. Sannan Malam Almustapha ya ce ba komai ba ne ya faru insha Allahu Rabbi. Kawai dai akwai tambayoyin da Alhaji ne yake so ya yi ma matarka Amina a game da wannan ‘'yar taku Ummu Sulaim. Duk da na sanar da shi kaɗan daga cikin abin da na sani wanda kuka sanar da ni a game da Ummu Sulaim ɗin. Don haka fata na za ku ba mu haɗin kai. Sannan ka yi ma matarka izini idan ka amince da shi Alhaji Labaran ya tambaye ku a game da Ummu Sulaim ɗin kamar yadda ya nema. Idan kuma kana ganin da damuwa, to ba za mu tilasta ku ba. Sosai hankalin Malam Hadi shi da Amina tuni ya fara ɗan tashi, domin dai a iya sanin su ba su da wata masaniya a game da wannan alhajin ko ‘yarsu Ummu Sulaim, domin duk a zuri'arsu ma ba su da mai kuɗi kamar wannan. To, sai idan kuma ‘yar tasu Ummu yake so. Duk da dai sun rasa amsoshin tambayar da suke yi ma kansu, yasa suka yanke cewa Allah ya jiyar da su alkhairi. Sannan Malam Hadi ya ce, to, Allah gafarta malam, ba komai. Za ku iya yin duk tambayar da kuke so a game da mu. Insha Allahu Rabbi idan mun sani to za ku ji. A cikin jin daɗi da ƙaguwa, Malam Almustapha ya ba ma Alhaji Labaran ɗin damar yin tambayoyinsa. A hankali Alhaji Labaran ɗin ya fara tambayar Amina cewa Malam ya sanar da shi ita ‘yar yayarta ce da ta rasu. To don Allah abin da yake so ya sani shine wannan yarinyar waye mahaifinta.
Sannan menene sanadiyar mutuwarsa? Kuma menene sunansa? Sannan a wani garin suka rayu a farko kafin zuwan wannan lokacin? Sannan mahaifin nata matansa nawa da ‘ya'ya? Idan kuma kin san sunayensu, to don Allah ki sanar da ni. Akwai abubuwa da yawa masu muhimmanci da Allah ke shirin bayyanawa a tsakaninmu da ku na alkhairi. A kuma sanadiyar wannan tabon da na gani a gefen fuskar ‘yar taku, Ummu Sulaim, kamar yadda malam ya sanar da ni sunanta. Wanda a nan Amina ta yi mamakin yadda Alhaji yake yi musu wannan tambayar, sannan bata san dalilinsa na yi mata wannan tambayoyin ba. Amma a haka ta yi yunƙurin faɗa masa gaskiya, kamar yadda mijinta ya yi mata umarni. Sannan ta ce, "To Alhaji, ni dai wannan yarinyar da kake gani ‘yar yayata ce da ta taɓa yin aure a Argungu ta jihar Kebbi, wanda a can ta yi rayuwar aurenta da mijinta mai suna Hamisu, har zuwa lokacin da Allah ya yi mata rasuwa tare da ‘ya'yanta biyu, wanda su suke yayyen Ummu ne, su duka sanadiyar amai da gudawa. Sannan yaya Halima ita ce babba a cikin matansa, sannan yana da mata biyu wanda suke da suna Hannatu da Larai. Sun yi zama mara daɗi a tsakaninsu su su biyu ɗin da ta tsakiyarsu, wato matarsa ta biyu mai suna Larai ɗin. A haka dai har mai rabawa ta raba. Ita ɗaya matar tashi ta uku ba ma rasuwar ta yi ba, ɓata ta yi ita da yaranta biyu mata. Amma wallahi duk na manta sunan 'ya'yan nata, sai guda ɗaya wadda ta bari mai suna Zainab, wanda a lokacin rasuwar yayata muka taras da ita, cewa an nemi mahaifiyarta an rasa, wai ta ɓata. A lokacin da har muka gama zaman makoki muka dawo ba a ga mahaifiyar Zainab ba. Bayan mun dawo gida a cikin abin da bai fi sati 2 ba da rasuwar yaya Halima ba, muka sami labarin rasuwar mijinta wato Hamisu, wanda aka tabbatar cewa 'yan fashi suka kashe shi. Sannan yarinyar da suke tare 'yarsa Zainab da ya bar gida da ita da nufin kaita a wurin dangin mahaifiyarta ita ma ta ɓata. Har gaisuwa sai da muka tafi a can garin nasu a wurin dangin mijin yayata. Wannan shine abin da na sani kawai akan tambayar da ka yi mini. Allah ya sa lafiya. Tabbo kuma da kake magana a gefen fuskar Ummu Sulaim, tambari ne na gadon gidan mahaifinsu, wanda ake yi ma 'ya'yansa a duk lokacin da aka haife su a duniya. Ko kai ne ka tsinci yarinyar Zainab ɗin?" Amina ta ƙarasa zancen tana kallon su malam da Alhajin, gudun Allah ya kuɓutar da su idan ba wani laifi suka yi ba. Shiru Alhaji Labaran ya yi, zuciyarsa sai bugawa take da wannan abin al'ajabin da ya same shi. Kenan asalin Zainab zai bayyana? Domin kuwa gashi tun da aka ga wannan matar, to tabbas Zainab tamkar an gano dangin mahaifiyarta da na mahaifinta. Alhamdulillah ya dinga maimaitawa a cikin ransa, duk da fargaba da yake ji a ɓangare ɗaya kuma jin daɗi. Sannan ya zama dole ya taimaka ma wannan mutanen da wannan yarinyar tunda jinin Hamisu ce ita ma. Sannan ya zama dole a sadar da su a wuri ɗaya, sannan ya sanar da su matsayin junansu a wurinsu, wanda daga bisani shi zai saka wa kowa ya san Zainab ɗin a wurinsa, ko da kuwa zancen aurensu ya bayyana a gari. Ɗan shiru ne ya gifta a tsakaninsu, sannan a cike da rashin ƙwarin gwiwa Alhaji Labaran ɗin ya ce da Malam Almustapha, "Malam, ka ga yadda Allah yake ikonsa a cikin sauƙi? Alhamdulillah, tabbas na yi farin ciki da samun wannan labarin. Domin kuwa Allah ya bayyana ma Zainab dangin uwa da ubanta a wannan gaɓar. Duk da daga ɗaya ɓangaren ina mai jin baƙin ciki da damuwa da ɓatan mahaifiyarta tsawon wannan shekarun ba a gane ta ba. Tabbas wannan shine mahaifin Zainab kuma wannan ‘yar uwarta ce ta jini, domin kuwa mahaifinta ya bani amanarta game da wasilci a lokacin da yake a gaɓar mutuwa, jikinsa duk sara yana fitar da jini, wanda a lokacin ne yake shaida min idan na ga mai kalar wannan tabon irin na Zainab, to na yi bincike yana da alaƙa da shi. Ko shakka ba na yi wannan shine dalilin da ya sa Allah ya ba mu Hamisu damar yin wasilci a wurina. Kuma a hanyar fitowa ta Argungu, Allah ya kawo duk wannan abin bayan ya sanar da ni sunan ‘yar tashi Zainab kuma na riƙe ta da amana. Yanzu kam amana ta ƙara yawa a kaina, domin ba zan taɓa iya barin jinin mahaifin Zainab a cikin irin wannan halin ba malam." Sosai mamaki da farin ciki sun kama Malam Almustapha, wanda a zahiri kuma bayyanar Alhaji Labaran ɗin a wurin su Malam Hadi ba ƙaramin taimako ba ne a rayuwarsu. Sannan gashi yanzu a wannan sanadin Allah ya bayyana dangin na iyayen Zainab, duk da shi ma yana jimami da jin cewar mahaifiyar Zainab ɗin ta ɓata, kuma har da yara a tsawon wannan shekarun. A haka dai ganin kamar su Malam Hadi da Amina ba su fahimta ba. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, Ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.